Masu kallo da sauraron mu abota kallon tashar Hausa Bakwai, barkanmu da ka sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya daga tashar Hausa Bakwai, tauraruwa al'umma. Kamar yau da kullum, ni Abdulaziz Garba ne zan kawo muku labaran duniya. Yau insha Allah zan fara da jaridar Aminiya, inda shafinta ta rubuto Papa Roma ya buƙaci gwamnatin tarayya ta kare rayukan 'yan Najeriya. Papa Roma ya bayyana bakin cikin kan yadda aka hallaka mutane ba tare da sun ji ko sun gani ba. Papa Roma Leo ya bayyana bakin cikinsa kan kisan gillar da aka yi wa wasu al'umma a Najeriya, inda ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan kare rayukan 'yan ƙasar ta. Sai kuma jaridar TRT Hausa, shafin da ita ta rubuto Najeriya da Nijar sun kulle yarjejeniya kan jigilar kayayyaki da tsaron kan iyaka. Shugabannin hukumomin kwastam na ƙasashen Najeriya da Nijar sun tattauna a Abuja, inda suka amince da haɗin gwiwa domin ƙarfafa tsaron kan iyaka, kare kayayyakin da ke wucewa ta iyakoki da kuma bunƙasa hulɗar tattalin arziki. Sai kuma jaridar Logi Sahel, a shafin ta ita ta ce a ranar Asabar 7 ga watan Fabrairun 2026 wata gobara ta tashi a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke Kolofata a yankin Mayo Sava na jihar Arewa Mai Nisa na Kamaru. Mutum ɗaya ya rasa ransa da kusan matsuguni 574 da muhimman kayayyaki sun ƙone kurmus. Sai kuma jaridar La Nouvelle Expression, a shafin ta ce zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi na fuskantar wani ƙarin wa'adi, yayin da wa'adinsu ya ƙare a ranar 30 ga watan Maris. An gayyaci 'yan majalisa da su koma zauren majalisa a ranar 10 ga watan Maris. Wannan zaman majalisa na zuwa ne duk da cewa masu kada kuri'a sun makara sabanin ka'ida. A halin da ake ciki dai, wata zazzafar cece kuce ta kunno kai tsakanin jam'iyyar FSNC ta Issa Tchiroma Bakary. Jaridar RFI Hausa, shafin da ita ta ce Afirka ta Kudu ta sanar da shirin janye dakarunta daga Congo. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta sanar da shirin janye dakarunta 700 da ta aike zuwa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ƙarƙashin shirin zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Jaridar Hausa Bakwai a shafinta ta ce akalla mutane bakwai ne suka rasa rayukansu a safiyar jiya Laji sakamakon wani hatsari tsakanin wata motar bas na kamfanin Transcam da wata babbar mota a birnin Kirbi. Jaridar Actu Cameroon a shafinta ta ce Issa Tchiroma Bakary yana shirin dawowa Kamaru tare da kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa. Wannan bayani ya fito ne daga bakin Joseph Espoir Biyon, mataimakin magajin garin Duwala na biyar, wanda a kwanakin baya ya shiga sahun jam'iyyar FSNC ta Issa Tchiroma Bakary. A cewarsa, duk da yana gudun hijira a Gambia, Issa Tchiroma Bakary na ci gaba da yin haɗin gwiwa da abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa domin shirya dawowarsa Kamaru da kuma kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa. Jaridar DW Hausa shafinta ta ce ana zargin RSF da kashe gomman mutane a Sudan. Mutanen sun gamu da ajalinsu ne a wani harin jirgi mara matuki a yayin da suke ƙoƙarin tserewa fada a yankin Tuberker. Sai kuma jaridar EC Lome a shafinta ta ce Rasha ta ba da shawarar hana 'yan ƙasar ta zuwa Benin. A farkon shekarar 2026 ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta ba da shawara a hukumance ga 'yan ƙasar ta game da duk wani bulaguro zuwa Benin. Hakan ya faru ne saboda taɓarɓarewar yanayin tsaro da ke da nasaba da yunkurin juyin mulkin da aka yi a watan Disambar 2025 da kuma barazanar ta'addanci a arewacin ƙasar. Jaridar Mali Point a shafinta ta rubuto ƙungiyar tattalin arziki da ba da lamuni ta Afirka ta Yamma, UEMOA, ta soke takunkumin da aka kakaba wa Mali. Kotun ƙungiyar ta yanke hukuncin da ke da babban sakamako na shari'a da siyasa. Kotun al'ummar ƙasar ta yi watsi da matakin takunkumin da ƙungiyar ta UEMOA ta ɗauka a ranar 9 ga watan Janairu 2022 a birnin Accra, inda ta gano cewa ba shi da wani tushe na doka a cikin dokar ƙungiyar. Za mu karkare da jaridar Actu Cameroon a shafinta ta ce rikicin kuɗi a CEMAC, hukumar ta dakatar da ayyukanta na ɗan lokaci. Sakamakon faduwar tsabar kuɗi, CEMAC ta ba da shawarar dakatar da yawancin ayyukanta na ɗan lokaci har sai an sami ci gaba a cikin tattara harajin haɗin gwiwar al'umma. Hukumar raya tattalin arziki ta Afirka ta Tsakiya, CEMAC, na cikin wani mawuyacin hali na taɓarɓarewar kuɗi.
Madalla masu kallo, muna tare da Alhaji Yaya Barista, tare da shi insha Allah za mu tafiyar da wannan zaure a daidai wannan lokaci. Yaya Barista, barka da warhaka.
Madalla Abdulaziz, masu kallo da sauraro, da fatan suna tare da mu.
Insha Allah za mu fara jaridar Aminiya, shafin da ta ce Papa Roma ya buƙaci gwamnatin tarayya ta kare rayukan 'yan Najeriya. Papa Roman dai ya bayyana bakin cikinsa kan yadda aka hallaka mutane ba tare da sun ji ko sun gani ba. Papa Roma Leon ya bayyana bakin cikinsa kan kisan gillar da aka yi wa wasu al'umma a Najeriya, inda ya buƙaci gwamnatin tarayya da ɗauki matakan kare rayukan 'yan ƙasarta. Alhaji Barista, idan muka duba wannan kusan saɓani wanda ainihin shugaba Donald Trump shi ya bayyana ne, idan muka duba matsayin shi na babban limamin cocin Katolika, shi ya fito babu bambancin addini ko aƙida da sauransu, ya haɗa ne ga baki ɗaya, ya nuna wato bacin ransa kawai, ya kira ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ɗauki mataki. Idan ka duba kuma saɓanin shugaba Donald Trump, wanda shi ya fi ta'allaka ne musamman idan muka duba akan kashe kiristocin da ake yi da kuma kira da a ɗauki mataki akan wato ainihin wannan al'amari. Wannan ya yi sanarwa ne a shafinsa na X, shafinsa na sada zumunta. Ya yi ganin fitowarsa a irin wannan lokacin da a irin wannan lokaci, musamman idan aka duba irin halin da ƙasar tarayyar Najeriya ke ciki ɓangaren tsaro.
Madalla, wato maganan ɗaukan mataki a kan kashe kiristoci, idan za a yi gaskiya da adalci, za a ɗauki mataki a kan duk wani ɗan adam da ake kashewa a Najeriya. Duba ganin cewar idan ka kula rikici ko kuma matsalan garkuwa da kiristoci da kashe su, wato furucin da Donald Trump ya yi da kuma ainihin majalisar dokokin Amerika, wanda aka samu su matsiyata daga Najeriya suka kai ƙarya akan majalisar dokokin Amerika akan cewa wato ana kashe kiristoci fiye da kima a arewaci a Najeriya, ko akasari ma arewacin Najeriya. Donald Trump kuma ya ce zai ɗauki mataki a kai, har ya fara su barazana. Idan ka kula, kai ma kiristoci mugayen hare-hare, wato bayan wannan furucin ne da bayan ainihin wato barazanan Donald Trump na ɗaukan mataki, ya sa kiristoci suka fara fuskantar ƙalubale kai tsaye, gadan-gadan aka fara kai hare-hare a cocuna jihar Kogi, jihar Kebbi, jihar Niger, jihar Kwara da dai sauransu, su Benue da wasu yankuna na wasu jihohin ɗin. Idan ka kula, wannan shine za a iya cewa wato wanda na kira ɗazu na ce wasu 'yan banza kaga sun janyo masu. A da 'yan ta'addan nan, wato idan suka zo suke ta'addancin su, suna kan mai uwa da wabi, ba wanda yake tsira. Amma yanzu ya kasance cewa ba mu saba ganin tun zamanin Boko Haram da ta shuɗe, ba mu saba ganin wato kiristoci ana kai masu hari a cocuna kai tsaye da kuma wasu gurare muhimmai nasu kai tsaye a yi garkuwa da su ko kuma a kashe su da sauransu. Ina ga harin farko, ina ga ban manta ba, wani coci ne a jihar Kogi aka kashe wa'ansu, aka yi garkuwa da wasu. Ina ga tun bayan furushin shine harin na farko. Gashi kuma yanzu ina bi da wannan da tafiya.
Ya fito bayan na Kwara ko?
Eh, shine Shine nake gaya maka, shi na Kwara kan ba kwanan nan ba ne.
nake mutane 100.
Wato bayan furucin su Donald Trump, barazanansa da majalisar maganan Amerika, hari na farko da aka kai ma ainihin wato coci a jihar Kogi ne aka kai. To kaga wannan shine wato ake kira wato uwa ta jama ɗaya, uwa ta ɗaya jama uwarsa jifa. Duba ganin cewa wannan ɗin ya kawo yanzu 'yan ta'addan suka karkata a kan su kai tsaye, suna kai musu hare-hare. To wannan duka ba mafita ba ce. Ina da kyau ya kasance cewar gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙari kawai ta yaƙi ɗan ta'adda, ko a ina yake, ko wane ne shi, ko ta wani ɓangare suke, kawai a yaƙe su. Ba wai wani Papa Roma zai yi magana a matsayinsa na shugaba na jagoran ɗariƙar Katolika, kuma wanda yake yana ganin al'umma suna fuskantar ƙalubale, wannan huruminsa ne ya yi magana kuma ya ba da shawara domin a samu zaman lafiya. Wannan ni ina ga maganarsa bata zama laifi ba, duba ganin cewar duk wanda ya ga ana kashe nashi ko kuma kamar ana cin zarafin nashi, to zai iya ganin cewar ya ba da shawara kuma ya ga an ɗauki mataki, shine kawai.
Ba shi ba ne mutum na farko daga cikin masu faɗa a ji a duniya, Alhaji Abarsa, da suke fitowa suke kira musamman ga gwamnatin tarayyar Najeriya ta shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shi ya fito a irin wannan lokaci ya yi kira akan da ta ɗauki matakin ainihin kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu a wannan ƙasa. Ya kake ganin, ta wace fuska kake ganin alal misali gwamnatin tarayya Ta Bola Ahmed Tinubu za ta iya ɗaukar wannan kiran da ya yi?
Fuska da za ta ɗauka, za ta ɗauka matsayin shawara ne, duba ganin cewar yayi a dunkule a kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu, duba ganin cewar rayukan al'umma da dukiyoyinsu ne suke fuskantar ƙalubale da matsaloli. To wannan shine kawai gaskiyar magana. Kuma ba gwamnati shawara ta ɗauki mataki akan abubuwan da suke faruwa. Ni ana wajen fa ba laifi ba ne, ya rage ma gwamnatin ainihin wato shawaran da muke bata, in ma ta ɗauka in ma ta bari, wannan kam duka ya rage nata. Kowa zai yi abun da zai iya yi ne, shine kawai.
Za mu ci gaba da jaridar TRT Hausa, shafin ta ce Najeriya da Nijar sun kulla yarjejeniya kan jigilar kayayyaki da tsaron kan iyaka. Shugabannin hukumomin kwastam na ƙasashen Najeriya da Nijar sun tattauna a Abuja, inda suka amince da haɗin gwiwa domin ƙarfafa tsaron kan iyaka, kare kayayyakin da ke wucewa ta iyakoki da kuma bunƙasa hulɗar tattalin arziki. Alhaji Abarsa, idan muka duba wannan kusan saɓanin wato wasu ƙasashe ne da suke makota da jamhuriyar Nijar, wanda in ka duba musamman ƙasar Benin tana nan ita ma sanin kanka ne a matsayin mamba ko a ƙungiyar wato ECOWAS ko CEDEAO, wanda amma akwai tsamin dangantaka tsakaninta da jamhuriyar Nijar, wanda har ila yau iyaka na rufe. To amma idan aka duba ɓangaren diplomasiya dai ko in ce siyasa, akwai ɗan tsamin dangantaka tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma tarayyar Najeriya. To amma ɓangaren kasuwanci ana wato daɗa jaddada wa duniya ko wa al'umma cewa akwai wato ainihin jituwa ko akwai alaƙa mai kyau tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar tarayyar Najeriya. Ya kake ganin alaƙar kasuwanci tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu?
Najeriya da Nijar ɗan Juma ne da ɗan Jummai, Hassana ne da Usaini, Hassan da Usaini ne. Juyin mulkin nan ne ya kawo musu matsala. Kuma kowa ya sani matsalolin nan sun janyo taɓarɓarewar tattalin arziki da durƙushewar harkar kasuwanci da zaman doya da manja a tsakaninsu. Kullum maganan da muke yi, a yi sulhu, a yi sulhu. Idan aka yi sulhu, talakawa ne za su ji daɗi, talakawa ne za su ci gaba da zirga-zirgan su. Kaga akwai ɗaya daga cikin attajiran jihar Katsina, Alhaji Dahiru Mangal, wanda suna ɗaya daga cikin jigajigan da attajirai kuma da suke ƙoƙarin su ga sun shiga tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma ainihin wato gwamnatin Abdurrahman Tchiani, duba ganin cewa saboda su ne masu kaso 75 cikin 100 wajen harkan kasuwanci a wannan ƙasashe guda biyu, suna nan da yawa. To kaga wannan yana da kyau kasance cewa a sa hannun ɗin kuma a samu yarjejeniya mai kyau, a samu haɗin kai, a samu a yafe ma juna, a yi haƙuri, a koma harka kaman da, kaman da, kamin abun ya faru, ainihin wato a koma kaman da. Wannan shine ci gaba. Kuma yan uwa al'umma talaka na ƙasashen guda biyu su ne za su fi kowa cin moriyar ainihin wato wannan sulhu ko kuma wannan yarjejeniya da aka yi. Fatan mu dai ya ɗore, kada an jima kuma ya zo a ce hannu agogo ya koma baya, shine.
Harkar kasuwanci ko. Za mu ci gaba da RFI Hausa, shafin ta ce Afirka ta Kudu ta sanar da shirin janye dakarunta daga Congo. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta sanar da shirin janye dakarunta 700 da ta aike zuwa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ƙarƙashin shirin zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya kake ganin wannan mataki, Alhaji Barista, na Cyril Ramaphosa, wanda ana neman a ƙara dakaru ne a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, musamman gabashin ƙasar, domin kawo ƙarshen ta'addanci ko rikici, wanda wasu ƙasashen dai ƙoƙari suke na janye dakarunsu? Ya yi ganin wannan?
Afirka ta Kudu sun kyauta su janye.
Ko?
Duba ga ganin cewa su shugabanni guda biyu, Congo da Uganda ko, ba su shirya zaman lafiya ba, ba su shirya samun zaman lafiya ba, ba su shirya kawo ƙarshen rikicin ƙasansu ba. Saboda haka sojojin Afirka ta Kudu ba su da wani amfani, gwanda ma su koma ƙasarsu su yi aiki a ƙasarsu. Ina ga shine mafi a'ala. Kuma duk da su sojojin ɗin ci gabansu ne yanzu haka ma akwai wanda suke so a kai su saboda kuɗaɗen da suke samu na ainihin wato wannan tafiya, wanda yake ba kowa ne zai samu irin wannan tafiyan ba. Amma ni ina gani ba su da wani amfani a ƙasar, su koma ƙasar su su yi aiki a ƙasar su shine mafi ala. Su bar su da 'ya'yansu da yaransu su ci gaba da ta'addancin su, domin shugabanni guda biyu nan ba su shirya a zauna lafiya ba. Inda sun shirya a zauna lafiya, ƙasashe da dama sun shiga tsakani, har Amurka da sauran wasu ƙasashe da yawa sun shiga tsakani domin a ga M23 nan an samu an An tsaye da wannan yaƙi, an yi waye-waye, har su shugabannin biyu, ni ina ɗauka matsayin munafunci ne. Sun je Doha ne, ina gan ban manta ba, Dubai ko Da Qatar ba, yawa, sun je Qatar da sauransu, suna wai ƙoƙarin a samu sulhu, amma har yanzu babu abun da ya canza.
Qatar.
To ni ina ga ba su shirya ba. Janye sojojin Afirka ta Kudu da wasu sojoji na wasu ƙasashe, wannan yana da kyau su janye su, su bar su da yaransu, su bar su da ainihin wato ta'addancin su, su yi su gani, in sun gaji sun bari, shine.
Wasu ƙasashe sun ta ƙoƙari na shiga tsakani, amma ita Majalisar Ɗinkin Duniya ba kasafai ake ji tana shiga tsakani ba. Sannan sanin kanka ne, a kwanakin baya, ko in ce a makon da ya gabata, an ayyana cewa za ta aika tawaga da dama wannan wato gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo domin haifar da zaman lafiya wannan ƙasa. Alhaji Barista, kake ganin ita kuma kamun ludayinta koko idan Allah ya sa ta shiga wato ita ma tsakani akan wannan al'amari?
Abdulaziz, har kullum in duk duniya za su shiga matsalar Congo, ba za su kawo ƙarshen matsalar ba. Har kullum fa ina magana, middin shugabannin nan guda biyu ba su yi tsakaninsu da Allah har zuciyarsu ba su amince cewa za su zauna lafiya ba Da Paul Kagame, middin ba su amince tsakar zuciyarsu tsakaninsu da Allah za su zauna lafiya, za su kawo ƙarshen yan 23 ba, in duk duniya za su shiga ba za su iya kawo ƙarshen al'amarin ba.
Felix Tshisekedi da Paul Kagame.
Amma ina tabbatar maka, idan guda biyun a zuciyansu tsakaninsu da Allah suna so su kawo ƙarshen wannan rikici, wallahi kowa ma ya zauna a gidansa, kowa ma ya zauna a garinsa, kowa wani soja ma ya zauna a garinsa. Kaga sojojin guda biyu, ƙasashen guda biyu, su kaɗai sun isa su kawo ƙarshen ainihin wato wannan matsalar ne. Wallahi su kaɗai sun isa su kawo ƙarshen wannan matsalar ne. Amma middin in su gabanin fa guda biyu, kullum ina faɗa, ba su shirya ba tsakaninsu da Allah, ba su yi niyan ko ba su daidaita ba, ko ba su yi niyan kawo ƙarshen al'amarin ba, ba wanda zai iya. Shine kawai, ba wani mai shiga tsakani da zai iya. Amma idan suka amince tsakaninsu da Allah za su kawo zaman lafiya ƙasashen su, wallahi wata 2, 3 ya yi yawa, wallahi za su gama da su.
To idan aka duba ɓangaren kuma neman zaman lafiya, ka yi batu na wato ƙoƙari, idan dai wato ba su sasanta tsakanin su ba ta ga fahimtar su ci gaba da zama haka, wato ƙasar a nufinka za ta ci gaba da taɓarɓarewa, za ta ci gaba da fuskanta taɓarɓarewar tsaro, tunda sun kasa fahimtar, sun kasa wato jituwa tsakanin su. To amma Alhaji Abbas, idan ka duba wa'adi ne ko in ce yarjejeniya ne ake da wasu ƙasashe, domin idan muka duba musamman a shekaru bayan da suka wuce, akwai wasu ƙasashe waɗanda suna yin ma wannan ƙasa wato ƙoƙari na ɓangaren tsaro, irin su Burundi, su Kenya da sauransu, wanda da wa'adin su ya riga da ya zo ƙarshe, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya daɗa kuma haifar da taɓarɓarewar tsaro a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ga ita ma Afirka ta Kudu a yanzu ta janye. Wasu irin ƙasashe ne idan aka ce za a wato ɗau misali a ƙasashen nahiyar Afirka waɗanda ya kamata a ce shugaba Felix Tshisekedi ya ƙulla hulɗa da su ko alaƙa ko ya kira su da su kawo mishi ɗauki?
Abdulaziz, magana duka ɗaya ce. Ba wani ɗauke da wani zai kawo middin su fa ba su ɗauki abun tsakani da Allah ba. Ba wani gudunmawa da wani soja na waje ko na ina ne da zai iya kawo ƙarshen wannan yan 23 nan middin su shugabannin nan guda biyu da jami'an tsaron su ba su yi tsakani da Allah cewar za su yi magani wannan abu ko kwanakin baya.
Ɓangaren jituwa ya kasa, Alhaji Barista.
Wanda ya kasa ka waye isa ya yi?
Ɓangaren tsaro, ni na magana na kan ɓangaren tsaro. Ka fahimta?
Shugabanni su ne jagororin tsaro.
Yawwa, ɓangaren kawo tsaro, yawwa, a gabashin
Ina gaya maka, shugabannin guda biyu su ne matsalan tsaron ɗin. Shugabannin guda biyu su ne zaman lafiya Eh, wannan shine kawai gaskiyar magana.
A nufin kai suka sasanta?
Shugabannin nan guda biyu su ne matsalan ƙasashen su guda biyu. Shugabannin nan guda biyu, yau ka kaddara yau shugabannin nan inda za su sauka daga mulki, wasu sababbi su zo su haɗa kansu su yi ƙoƙarin cewar za su kawo ƙarshen wannan al'amarin, wata 3 ya yawa. Ai yan 23 ɗin ai ba wai ba su san su ba. Ai daga tsofaffin sojojin ƙasashen sai tsofaffin 'yan sanda sai tsofaffin ma'aikatan gwamnati ne. Sauran duk yaran su ne kawai suka ɗauka. To ai akwai hanyoyi da dama yadda za a bi a san a tafi da manyan ɗin. Akwai hanyoyi da dama, ƙarfi ba zai yiwu ba. Ba yanda za a yi maganin su da ƙarfi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba sojan da zai zo ya maganin yan 23 nan a ƙasashen mu Afirka, babu shi. Ka gane ba? In kuma aka ce wai za a zo a yi maganin su da ƙarfi, za a yi shekara 50 ba a iya yin maganin su ba, domin su 'yan gari ne, 'yan ƙasashen guda biyu ne, ba ta yanda za a yi maganin su. Amma middin idan aka amince cewa za a zauna lafiya, to za a janyo manyan su a yi sulhu da su, a ba su manyan mukamai a gwamnati. Su manyan sun san duk shugabannin gwamnonin, shugabannin ƙungiyoyin din gaba ɗaya sun sani. To za a san ta hanyoyin da za a janyo su a yi sulhu da su, wanda suka ƙi sulhu kuma an san inda za a bi a yaƙe su. Ka gane ba? Amma middin ba a yi wannan ba, Wai da sunan wai wani soja, wai wasu sojoji daga wata ƙasa wai su zo su ce wai za su yaƙe su, ƙarya ne. Saboda menene? Ta ina suke samun makamai? Ka tabbata cewar ƙarfin da suke da shi, wai a ce wai ba su da ƙarfi a gwamnati, ba su da masu tallafa masu a gwamnatocin guda biyu, wannan ƙarya ne. Kakka rasa hannun cewar wasu kwamandoji daga jami'an tsaron ƙasashen, hannun wasu ministoci daga ainihin ƙasashen, hannayen wasu na kusa da shugabannin ƙasashen din a ciki. Kar ka yi mamakin wannan. To kaga idan ba a dole ne a canza tafiya. Idan ba canza tafiya ba, samun zaman lafiya kan ba zai taɓa yiwuwa ba, shine kawai.
Za mu ci gaba da jaridar Actu Cameroon a shafin da ta ce Issa Tchiroma yana shirin dawowa Kamaru tare da kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa. Wannan bayani ya fito ne daga bakin Joseph Espoir Biyon, mataimakin magajin garin Duwala na biyar, wanda a kwanakin baya ya shiga sahun jam'iyyar FSNC ta Issa Tchiroma Bakary. A cewarsa, duk da yana gudun hijira a Gambia, Issa Tchiroma Bakary na ci gaba da yin haɗin gwiwa da abokan hulɗa ta ƙasa da ƙasa domin shirya dawowarsa Kamaru da kuma kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa. Ya yi ganin wannan furucin nashi, wala Allah yana ɗaya daga cikin waɗanda suke zantawa da shi. To amma idan aka duba, shi ma jami'i ne dama na gwamnati, wanda daga bisani ya rungumi wannan jam'iyya ta FSNC, kuma ya ce Issa Tchiroma Bakary wala Allah yana tattaunawa da abokan hulɗa a irin wannan tafiyar da ake yi, ba mamaki nan zuwa gaba zai dawo ƙasar jamhuriyar Kamaru. Ya yi gani idan ya zama da cewa wannan furucin nashi tabbatacce ne, zai iya ya dawo ƙasar. Ya yi ganin sakamakon da zai iya kunno kai bayan dawowarsa, Alhaji Barista, musamman gwamnatin da take ci?
Zai iya yiwuwa idan ba me ake kira kafan angulu ake so a yi mashi ba.
Ko?
Ana so, amma kuma akwai wani abu ɗaya. Shugaban ƙasar Gambia dama ya yi maganan cewa za su yi aiki kafada da kafada da Najeriya domin su ga sun shiga tsakanin Issa Tchiroma da gwamnatin Kamaru.
Wannan tun yana
har ya dawo ƙasansa. To bana tunanin kuma cewar wai za a yi wayo ne ko wani abu ya dawo a kama shi. Yana da matuƙar wuya domin hanyar fudan diflomasiya ne aka bi, kuma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da kuma su ƙasashen nan guda biyu za su saka ma gwamnatin Kamaru ido. Zai iya yiwuwa, zai iya yiwuwa, ai yarjejeniya ce.
Da daman da aka tsare.
Yarjejeniya ce, ai yan adawa ne anan aka kama su, wato ba wata ƙasa da ta shiga tsakani. Wannan idan aka yarjejeniya tsakanin Gambia da Najeriya da Kamaru, to ba za a yi mashi komai ba, domin middin aka yi mashi wani abu kuma, to za a samu matsala tsakanin Gambia da Najeriya da ƙasan Kamaru, ka gane, saboda maganan diplomasiya ne, maganan diplomasi ne ake yi. To kaga kuma ta ɓangaren diplomasiya, ƙarƙashin doka na Majalisar Ɗinkin Duniya na ɓangaren diplomasiya ne, a ƙarƙashin wannan dokan zai iya dawowa, kuma za a yi sign, za a yi takarda, za a yi komai. Wannan ina ganin Duka zai iya yiwa, duka zai iya yiwa, kuma ba abun mamaki ba ne ya dawo a tafi da shi a gwamnati.
Da sharuɗoɗi.
Ita siyasa, me ake kira, wato intérêt ne ita siyasa. Zai iya yiwa yanzu a ba shi shawara cewar ya zo ya amince ya tafi, wala Allah an jima gwamnati za ta iya shiga hannunsa da sauransu, ko kuma a ce ya zo a ba shi prime minister. Duka zai iya yiwa ya zo a ba shi prime minister, ya zo ya ci gaba da mulki a ƙasan ɗin. Duka zai iya yiwa. Kaga ba zai dawo ba tare da an yi sign akan mukamin da za a bashi ba.
Kana ganin gwamnatin shugaba Mr. Biya tana iya wannan yarjejeniya da Issa Tchiroma Bakary?
Za su zai yi mana. Ai shawara ce, shawara ce, shawara ce. Idan aka ba Mr. Biya ko gwamnatin shugaba Biya, aka ba su shawara akan cewar domin a samu haɗin kan ƙasar da ci gaban ƙasar da sauransu, ai su kansu sun sani, su kansu sun sani Issa Tchiroma yana da magoya baya ba ko ta kowane ɓangare a ƙasar nan, su kansu sun sani. To a masana wanda suke son ci gaban ƙasa suna ga zaman Issa Tchiroma a wata ƙasa kamar asara ne ga ƙasan Kamaru. Mutum mai matsayi irin Issa Tchiroma da daraja da kuma yanda al'umman ƙasar suke son sa, to suna ganin kamar asara ce, asara ne, domin sun san shi wane ne. Duk yanda ga mutane suke son Issa Tchiroma Bakary, mutanen gwamnatin Biya sun fi su sanin wane ne Issa Tchiroma Bakary, ka gane ba, domin sun yi aiki tare. To kar ka yi mamaki ya dawo a bashi babban mukami a ƙasan, ya jagoranci wani ɓangare.
Ya makoma magoya baya?
Eh, magoya bayan sa kan ba wani abu bane ba.
Ka san kai ma abubuwa za su yi kunno kai.
Magoya bayan sa ba wani abu bane, ka san Ka san Faɗan da ya fi ƙarfin ka Faɗan da ya fi ƙarfin ka kame da shi wasa, ba wani watsa ƙasa ido, haka siyasa ta gada.
magoya baya. Za su ce ya watsa musu ƙasa ido.
Ba ga baka ga Baka ga wasan kuran da Wasan kuran da 'yan siyasa suke a jam'iyyu a Najeriya ba?
Ai wasu wasu wannan barista. Sani.
Ai duk inda siyasa aka ƙwararren ɗan siyasa, ai ba zai makale a jam'iyyansa ko a guri ɗaya ba, wai sai dai ya mutu a nan. To wannan ba ɗan siyasa ba ne, shine kawai. Abba yanzu da ya tsalle ya koma APC, a cikin lokaci ɗaya shugaban ƙasa ya yi sign kusan biliyoyin kuɗi masu yawa, za a yi hanyoyin jirgin ƙasa ainihin wato kilomita 4, 5, 6, 7 a cikin ƙwaryen jihar Kano, wanda kuma babu shi, babu titin jirgi a cikin Kano, babu shi. Kaga gwamnatin tarayya yanzu ta yi sign akan cewa za a ba wannan komawan Abba APC ne. Yake da suna, akwai wasu ayyuka da gwamnatin tarayya ta kawo. Ko jiya na ga ainihin wato gwamnati ta amince ma Barau Jibrin sanata akan cewa za su yi aikin tituna da manyan tituna a cikin inda yake wakilta. Zuwan Abba yanzu a APC ya janyo ma Kano alherai wanda ba a shekarun 2 da Abba ya ba a same su ba a yan kwanakin nan, ka gane ba? To ga wanda suka iya siyasa, tafiya da federal, wato ana sa ana kawo ci gaba. To kuma kamar na Isa Ciroma, abu ne a takarda, ba a jahilce za a yi shi ba, kuma ba a munafunce za a yi shi ba. Akwai sign din gwamnati, akwai sign ɗinsa, akwai sign din kuma diplomasiya, akwai sign din wa'anda suka shiga tsakani duka Najeriya da Gambia.
Idan na fahimce ka, komawa Issa Tchiroma Bakary jam'iyya mai ci ka iya haifar da
Ba lallai ne ya koma jam'iyya mai ci ba. Ga Wike yana PDP, na ministan Abuja.
Wata jam'iyya da
Eh, ba lallai ba ne, ba lallai yana da zai iya zama a jam'iyyansa, zai iya zama a jam'iyyansa kuma bashi mukami a gwamnati.
tashi
Zai iya yiwa, wannan al'adar mu ne a Afirka. Wike ministan federal ne a Abuja, amma PDP ne har yanzu, kuma Wike bai da katin APC. Shine kawai.
Za mu ci gaba. Jaridar DW Hausa shafinta ta ce ana zargin RSF da kashe gwamman mutane a Sudan. Mutanen sun gamu da ajalinsu ne a wani harin jirgi mara matuki da ya yi a yayin harin jirgi mara matuki a yayin da suke ƙoƙarin tserewa daga yankin Dubai Ker. Alhaji Barista, idan muka duba ƙasar Sudan, musamman a makon da ya gabata, abubuwa da yawa sun kunno kai, kuma sanin kanka ne ababen more rayuwa sun fara wato samuwa a wannan ƙasa. Kuma muka duba mutane da yawa sun riga sun koma, sama da miliyan 1 an riga da an koma, waɗanda dama suka yi gudun hijira sun koma wannan ƙasa ta Sudan. Sannan kuma wannan ƙungiyar, ko rundunar RSF da ake zargi ƙarƙashin wato Hamdan Daglo, a kwanakin baya an daɗe da cewa ita take wato ainihin haddasa komai da komai, kuma sun ayyana sun amince dama za su yi sulhu da wannan gwamnati ta wato Abdel Fattah al-Burhan. To amma abin mamaki, yau an fito kuma an ga ana zargin su da kai hari da kashe gwamman mutane, musamman inda suke amfani da jirgin mara matuki. Me ke faruwa ne har ila yau a ƙasar Sudan, wanda gaskiya abin na sanya ayoyin tambaya har ila yau, Alhaji Barista?
Ai dama har yanzu zaman lafiya bai samu a Sudan ba har yanzu. Kamar yadda na faɗa maka na 'yan Congo, har yanzu su Abdul Fatah al-Burhan, duk da sun koma Darfur, sun yi ƙoƙarin wai buɗe airport na Khartoum, yawa da Khartoum ba Darfur ba, sun yi ƙoƙarin buɗe airport da sauransu da sauransu. Kuma shi shugaban 'yan tawaye wanda yake har izuwa yanzu tsakaninsa da shi Alburhan har izuwa yanzu akwai munafunci a tsakani. Ina ganin akwai mutanen, musamman mutanen da suke a tsakaninsu, akwai wanda ba sa son zaman lafiya nan, kuma ba sa son su haɗa kai, kuma suke cin riban tashi hankalin da ake yi. Kuma ka tabbata cewar sun samu ƙarfi middin ɗan tawaye suna da jirgin mara matuƙi, duk da shi shugaban su ɗin ba ƙaramin mutum ba ne wanda yake jagora ne kuma mai ƙarfi ne, zai iya samu. To amma kaga wannan wani sabon ƙalubale ne.
Suna samun tallafin Saudiya.
Eh, wani sabon ƙalubale ne ga barazana ga ƙasar, duk da suna da magoya bayan ba ma Saudiya ba ma kaɗai, suna da magoya baya a ƙasashe daban-daban, ko kuma ƙasashe daban-daban suna goyon bayan su akan wannan. To kaga wannan har yanzu ya nuna cewar da sauran rina a kaba, har yanzu Sudan tana babu zaman lafiya. To yanzu ya rage ma nasu, duk da ana ganin kamar duniya ta manta da Sudan. Shi yasa kamar shirin mu na ɗazu ke ce muku ƙungiyar tarayyar Afirka ƙungiyar banza ce, ba ta da wani amfani, ba su da wani amfani har izuwa yanzu. Ba mu ga, ni kan ban ga wani ƙwaƙƙwaran matakin da suka ɗauka Akan maganan ainihin wato Sudan ba.
Har yanzu bai tasiri.
Har yanzu wato Na ce maka Abdulaziz, ai suna da ƙarfin da za su ɗauki matakin da zai yi tasiri.
Tun farko.
Suna da ƙarfin da za su ɗauki matakin yadda zai yi tasiri. To me yasa ba su ɗauki wanda zai yi tasiri ne ba? Ƙasa 54 da biyar ba wasa ba ne ba fa. Suna da ƙarfin da za su yi, suna da ƙarfin da za su ɗauki matakin ɗin kuma ya yi tasirin ɗin. Suna da wannan ƙarfin. Ƙasar Sudan nan wata ke ko a zamanin dama South Sudan, South da suke nan a tare duka nawa ne? Balantana yanzu kuma Sudan South da Sudan ta Arewa. Ka gani ba, kaga ba yanda za a ce wai suna ci gaba da zaman doya da manja da samun su da yaƙi, a ce wai za a samu zaman lafiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan shine kawai.
Alhaji Barista, za mu karkare jaridar Isilomi a shafin ta ce Rasha ta ba da shawarar hana 'yan ƙasar ta zuwa Benin. A farkon shekarar 2026, ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta ba da shawara hukumance ga 'yan ƙasar ta game da duk wani bulaguro zuwa Benin. Hakan ya faru ne saboda taɓarɓarewar yanayin tsaro da ke da nasaba da yunkurin juyin mulkin da aka yi a watan Disambar 2025 da kuma barazanar ta'addanci a arewacin ƙasar. Ya yi ganin wannan mataki na gwamnatin shugaba Vladimir Putin, wanda in aka duba ƙasar Benin, sanin kanka ne ko a watan Disamba aka yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Patrice Talon, wanda ita ma ƙasar tarayyar Najeriya ta fito, in baka manta ba, take cewa ta ba da tallafi, ta ba da gudunmawa, wanda dalilin ta nema ba hambarar da wannan gwamnati ta Patrice Talon ba. Ana iya ayyana irin wannan tafiyar da ake, Alhaji Barista, cewa ƙasar Benin babu kwanciyar hankali a irin wannan tafiyar da ake, domin idan ka duba furucin gwamnatin Vladimir Putin, abin da hakan yake nufi ne ya hana dukkan 'yan kasarsa
Ba Rasha kaɗai ba. Ina gode masu su shugabannin ƙasashen Turai nan, inda ya sa nike yaba su ta wani ɓangare. Wallahi bana ganin laifinsu, suna son nasu kuma suna kishin 'yan kasansu, kuma suna ƙoƙarin kare haƙƙin talakawansu, kuma suna ƙoƙarin mutunta wato su ka bar su matsalolin su na cikin ƙasashensu, amma na middin ɗan ƙasansu wai wani abu ya same shi a waje, to wallahi za ka ga tashin hankali. Ko kuma suna ƙoƙarin yin gargaɗi akan cewar kada wani ɗan ƙasa na ya je ƙasa kaza, akwai barazanar matsalan tsaro. Ina barazana? Kaga su ba sa ɗaukan abu da wasa. Ɗan ƙaramin abu su a wajensu babban abu ne. Sun ɗauki rayuwansu da mutunci da daraja, sun ɗauki al'ummansu da mutunci da daraja. To kaga wannan shine kawai gaskiyar magana. Ni ban ga laifinsu ba, kuma su sun san me suka hango, sun san mecece matsala. Duk wanda ya kai kansa in tsautsai ya hau kan shi, hukumar harkokin waje ba ruwanta da shi, domin ta yi gargaɗi, ta yi gargaɗi kuma ta yi ainihin wato ta yi gargaɗi kuma ta ja kunne. Kaga wannan sun fita. Duk wanda ya kai kansa abu ya same sa, matsalar ce.
Godiya ta musamman Alhaji Barista, godiya ta musamman a ɗakin watsa shirye-shirye Adamu Sadu injiniya. Mun gabatar da wannan shirye ƙarƙashin babban mai gida Malam Abdullahi Sadu da mai kula da yan jaridu Malam Zakari Sadu. Ni Abdulaziz Garba nake ce da ku mu haɗu gobe idan mai kowa mai komai ya kama, inda za mu sake zuwa da sabbin labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.